Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Babiyana take cewa duk wanda ya taɓo 'yan Kwankwasiyya, wato ya yi faɗa da su, tuwo ya ci da su, sannan kuma dole sai ya sha miya da su. Inda take cewa yarinyar nan bai kamata da aka zo aka wato rusa wato signboard ɗinta ba. Kamata ta fito social media ta rinƙa faɗa, ta rinƙa cece-kuce ba. Inda yanzu ga shi nan har ya kai ga an rusa, sannan kuma an zo ma da daddare ba a san waƴansu ba sun banka wato rumfan nata wuta. Da yake cewa yanzu fa zama a gurin yana wato kamar fuskantar ƙalubale. Me za ku ce a game da wannan? Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
To, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. A yau ne ake ƙoƙarin rushe shagon Rahama Collection. Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba. Sannan dan Allah dan Annabi, gwamnatin Kano, gwamnati mai albarka, a yi haƙuri, ke uwa ce maba da mama. Abin nan da ya faru, Rahama da ta fito ta yi ɓarin zance, an san bata kyauta ba. Dan Allah a yi mata afuwa, a yi haƙuri. Dan yanzu na ji ana ƙishin kan cewa ginin ma da aka yi a gefen makarantar gwamnati yake illegal gini ne, don haka rushe ginin za a yi. Don Allah don Annabi gwamnati a yi haƙuri, Rahama ta yi laifi, bata kyauta ba, don ba wanda ya isa ya fito ya ja da gwamnati ko da babansa ne shugaban ƙasa. Yauwa, ya kamata mu ringa bincike 'yan TikTok, ba komai ba ne za mu zo mu yada a midiya ba mu san asalinsa ba. Saboda gwamnatin Kwankwasiya ita ba ta wasa da yaro, ba ruwanta, ba ruwanta da wai ke mace ce ko namiji. Kina yin abu za a baki wuta. Kuma 'yan Kwankwasiya, in ka ci tuwo da ɗan Kwankwasiya ka tabbatar miya ka sha. Yauwa, ba a bin su bashi. Yauwa, ya kamata ku sani. Yauwa, dan Allah dan Annabi 'yan Kwankwasiya, ilahirin 'yan Kwankwasiya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yauwa, dan Allah a bawa Rahama ta ci arzikin nan tunda ta zo Kano. Duk wanda ya zo Kano misali ya zo ya ɗan dandali arziki, dan Allah a yi haƙuri a basa. Eh, Rahama bata kyauta ba, a yi mata afuwa. Temper justice with mercy. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a yi mata afuwa. Kun san yarinya ce, wani bin mutum zai yi abu out of anger. Eh, out of anger, ba ta tsaya ta yi bincike ba, ashe wurin filin ma filin makaranta ne, illegal gini ne. Ka gani waɗanda suke gefen shagon Rahama da su ba su yi abu ba, kin ga irin wannan ka jaza wa mutane. Shi kanshi wanda ya gini yake karɓan haya yake cin abinci, shi ma an jaza masa. Kaga shine wannan in ka zo waje sai a riƙa Allah ya wadarin 'yan TikTok ana gudun mu. Dan Allah mu ringa controlling bakin mu. Baki da kuke gani yana kai mutum ga halaka. Sometimes ko an maka abu, ba wai baka da ƙarfi ba ne. Ba wai baka da ƙarfi ba ne, in an maka abu ka yi haƙuri ka yi shiru. Yanzu tsakanin haƙuri da rashin sa ƙalilan ne, yanzu mai gari ya waya. Ƙarshe ba ma rushe signboard ba, gashi an rushe abin da ya fi signboard. Dan Allah dan Annabi 'yan TikTok mu dinga shafa wa kanmu lafiya. Sai an zo an tashi an kama mu, misali baka da wanda zai cire ka ko abu makamancin haka. Yanzu mai gari ya waya. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah ya mayar miki da alkhairi Rahama. Dan Allah dan Annabi mu ringa suturta bakinmu, mu ringa farza shi, mu ringa shan ruwan alwala, mu dinga yi mai wankan tsarki. Saboda ita wannan gwamnatin ba ta wasa da yaro, kana yin abu za a auna ka gaba, shine kawai gaskiyar lamari. Ba ruwansu da ke mace ce ko kina da abu a kirjinki, su ba haka suke ba, kina yi za ki ga hukunci ko za ka ga hukunci ko waye kai. Yauwa, damusa ce bata san na gida ba, abu a hankali.
Shin me za ku ce a game da maganganu da ta yi? Fatan sai dai mu ce Allah wato ya saka wannan yarinya, sannan kuma Allah ya ci gaba da ɗaukaka ta, domin dalilin haka ta samu ɗaukaka, kuma insha Allahu jarinta zai koma. Wanda suka mata haka kuma Allah ya tona musu asiri, Allah kuma wato ya shiga lamarin nata. Ku danna mun subscribing da alamar ƙararrawa, daga zarar mun sami sababbin bidiyo za mu sakar muku.